Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na yau wanda za mu tattauna akan bullying, wato cin zarafi a kafafen sada zumunta. Sunana Ruqayyatu Sadauki, tare da ni
Hadiza Aliyu Gabon.
To, Malama Hadizatu Aliyu Gabon, ko kin taba experiencing wannan abubuwa da ke shafan mu na yau da kullum, wannan bullying a kafafen sada zumunta, wannan cin zarafi da sauransu? Wani ya taba cin zarafinki ko kuma suna ma da yawa?
Wannan ai ba a ma magana. Kullum ne.
To.
In ba a yi maka a Instagram ba, za a yi maka a Facebook, in ba a yi maka a Facebook ba, za a yi maka a Twitter. A wani lokaci za a ma yi maka, a tura maka da text a yi maka. Wannan wani abu ne da yake faruwa, ba ma ni kaɗai ba, mutane da yawa, har waɗanda misali ba waɗanda aka sani ba. Ka gane me nake nufi by that is, wani lokaci zaki ga wani zai yi posting, bai san ka ba, baka san shi ba, bai taba, bai san inda ma kake zama ba, amma zai zo ƙarƙashin hotonka zai yi zagi. Wani lokaci yana, ni a tunanina suna yin shi ne da dalilai biyu zuwa uku, ban dai san nasu ba, a tunanina kenan. Wataƙila wayansu mutane suna buƙatar attention ne. Wani lokaci someone is bitter, yana da nashi problems din.
Wani na bakin ciki da kai kenan ko kuma sauransu.
No, Ba na tunanin bakin ciki, kai bakin ciki da abin da baka sani ba.
Ko kuma yana so kaman ki tanka su kenan da sauransu,
Yes, sai a zo a yi ta yi saboda maybe a tunanin shi idan ya ce ya rubuta misali wani abu mai daɗi, maybe ba za ka yi reacting ba, amma in ya jefe ka da maganar mara daɗi, maybe za ka kula shi.
To, ya kike ji musamman idan kika samu irin wannan cin zarafi haka a social media din da sauransu?
Ai ba a social media kawai ba.
Wato
a rayuwa in general, idan aka ce maka za a faɗa maka wani abu mara daɗi, ba za ka ji daɗi ba.
Sosai.
Haka kazalika idan misali yanzu za a faɗa maka wani abu mai daɗi da zai faranta maka rai, you'll be happy. So duk lokacin da aka faɗa maka, it's based on abin da aka gaya maka. In yau aka gaya maka magana mai daɗi, zaka ji daɗi. In aka ce za a zage ka yau, ko kuma za a zagi iyayenka, ka zo ka yi abu, wani ya zo kawai ya zage ka, ya zagi iyayenka. Ba in kai ne ka yi posting misali an zage ka, wani abu ne na daban. Amma iyayenka da ba su taba gani ba, wataƙila ma wani ma baban shi ma ba shi da rai, maman shi, mamanta ko maman shi ba shi da rai, an zo an ɗauko sunan su an zage su. So kaga babu inda kwanciyar hankali zai zo maka, babu inda zaka ji daɗi.
To, ko za ki iya gaya mana wani cin zarafi da aka taɓa maki da ya ƙuna miki rai sosai sosai, kika ji kin kasa bacci da sauransu?
Kin san iri-irin waɗannan abubuwan suna da yawa. Kwanakin baya akwai wani yaro wanda in fact a cikinmu ne, ba wai daga waje ba. For a reason da ban sani ba, because ni bana tunanin na taɓa haɗuwa da shi, ya ɗauki hoton ɗaya daga cikin colleagues ɗina su biyu, sai ya saka a social media. Sai ina ga na je wani gari ne, sai I think maybe an yi ta yi mishi magana, ka haɗa ni da wani. Maybe a tunanin wayannan mutanen, ai tunda yana mu'amala da yan fim, so maybe ya san inda nake tunda a garin su nake. So kawai sai ya haɗa hoton mutane biyu, wasu colleague ɗina, sai ya saka, sai ya zage ni. Sai ya ce a daina kiran shi ana ce mishi a haɗa shi da wane, shi kaza kaza, har ya zagi iyayena. Har gobe ban manta da wannan abun ba, kuma har gobe wannan abun yana min zafi. Kama zafin da na fi ji is an cuce ka, amma kuma an ce ka yi haƙuri.
An ce ka yi haƙuri.
Kuma ba yanda ka iya, dole sai ka yi haƙurin ne.
To, ai mai haƙuri baya taɓewa.
Yawa, sai ka yi haƙurin ne. Amma a tunanina, idan mutum ya san darajin iyayen shi, ba zai samu ƙarfin gwiwan da zai kalli wani ko kuma ya kalli wata ya zage ta, ya zagi iyayenta ba. Kuma har gobe ina addu'a Allah ya sa wannan abin na iya manta da shi. Saboda wani lokaci mutane da yawa sukan shiga abin da bai shafe su ba. Yanzu ka zo ka ɗauki sana'ansu ɗaya, ka ɗauki hoton wannan da wannan ka haɗa, ka zagi wata wanda a sana'arsu suna mutunta juna. Kai a waye? Misali, menene kake so ka yi achieving? In wayannan mutanen kake so ka burge su ɗin ma, wani zai yi musu kuma za su ji zafi.
To, ban katse ki ba, amma idan muka zo maganin bullying, akwai doka ta ƙasa wanda zan ce ko kuma a duk duniya dama akwai wannan doka ɗin nan.
Bari in katse ki.
Bari idan ana ka zo ana cin zarafin ki da sauransu, saboda ki kare mutuncin kanki, ya kamata a ce kin ɗauki wani mataki a kai.
Bana tunani Bana tunani yana working a wuraren mu. Because ko yau aka yi maka abu, zaka samu mutane da za su zo su ce maka ka yi haƙuri. Kuma duk wanda aka ce aka zo aka ce yi haƙuri, so an san an cuce ka.
And ba za ka iya ka mayar da wannan bayan ba. And the pain is there. You can't forget abin da aka yi maka. Sai dai kawai ka kalli mutum haka. But you wish wa'annan mutanen.
To amma wani mataki kike so like ki ɗauka ma kanki ganin cewa kin guji wannan cin zarafi ɗin nan da ake yawan yi maki a social media, idan kika lura maybe ko dan idan kin sa hoto ne ko kuma wani abu haka?
There is nothing to do ai. Ba abin da mutum zai iya yi. Kin gane? It's ka san wani lokaci if you decide to do something ba, akwai advantage and disadvantages.
Sosai.
Ba za ka ce all your life za ka samu komai ya yi ma daidai ba.
Komai maka daidai ba.
Sannan kuma ba za ka iya ka zama kowa ya so ka ba. Wani zai so ka, wani zai ƙi ka, wani ba zai so ka ba, bai ƙi ka ba, bai so ka ba. Shi kawai dai ga kanan. Kin gane? So babu, ba za ka iya canza wannan abun ba. Sannan ba za ka iya dasawa mutum da baya son ka soyayyar ka a zuciyar shi.
Sosai sosai.
So haka kuma ba za ka iya ka cire wa mutum son ka a zuciyar shi ka sa kiyayya ba, zai yiwu ba. Sai dai kawai kullum mutum yana fata Allah ya haɗa shi da masu son shi, sannan kuma ya tsare shi da duk wani da zai zo kusa da shi don ya cutar da shi.
To jama'a, kun ji dai daga wurin Malama Adizatu challenges ɗin da take facing na wurin wannan bullying, wato cin zarafi a social media da sauransu. Saboda idan muka duba shi wannan cin zarafi abu ne ba wai ita kaɗai ba. Ko ni nan Ko ni nan zan ce okay, ana min wannan cin zarafin nan da sauransu.
Ke ma misali.
Saboda akwai wani abu da nake so kuma mutane like su gane. Yanzu nan shi bullying ba dole wai dan sai kana celebrity ba. Wani kawai kana nan dai kana posting ɗinka, idan ya ga cewa baka bashi attention, zai iya fitowa ya fara zagin ka ko kuma ya fara yin wasu abubuwa. Wasu kuma idan suna so su ga cewa okay, su nuna kamar sun san ka da sauransu, ko kuma irin tuntun a Facebook za ku ga irin wannan abubuwan na faruwa. Wani bai san ka ba, bai taba ganin ka ba, amma zai ɗauki hoto ya sa zage-zage, ko kuma ya je ya create wani storyn ƙarya, labaran ƙarya, ya ce ai kaza ne tai kaza, kaza ne tai kaza da sauransu. Ko kuma sai ku ga cewa ka yi shiga ba wata shiga na a zo a zage ka ba, gashi nan dai ka suturta kanka, ka yi shiga ta mutunci, amma nan haka dai za ki ga za a zo a ɗauko hoton nan a fara zagin ki, a fara zagin iyayenka da sauransu.
Shi yasa daga farko na ce miki ba za ka iya ka sa mutum ya so ka ba, haka ba za ka iya sa mutum ya ƙi ka ba. Idan yana son ka, yana son ka. Idan yana ƙin ka, wallahi ko me ka yi, ko menene za ka yi yau, zai ƙi ka. So a da kawai shi ne mafita, and then enlighten mutane cewa we should be minding our businesses. Idan za ka ga mutum yana kuskure misali, idan ba za ka iya ka same shi personally ka ce ka yi kuskure, gyara, maybe kai da shi, ko kuma ka same ka yi mishi, in dai ka san ba za ka same shi kai da shi ba, za ka iya kai mishi addu'a and then ka bar saura wa Allah, saboda shi ne mai shirya, shi ne yake komai. Kin fahimta?
So idan muka dawo kan bullying, kun san cewa ana bullying a fannin yaruka. Wani zaka ga za a ce ai saboda ke ba Bahaushiya bace, idan ana wani abu na siyasa haka a ƙasa, kin zo kin sa baki, za a ce ai ke ba Bahaushiya bace, ki yi shiru. Baki da wani sai a ƙasan tunga ke ba 'yar Najeriya bane, ko kuma a ce ke ba 'yar Najeriya ba, ko kuma ke ba Bahaushiya ba, ko kuma ke wace ce. Duk wa'annan suna cikin bullying din da bai kamata a ce mutane suna yi ma 'yan uwansu ba a social media. To ya kike ji a duk lokacin da idan aka ce maki ke ba 'yar Najeriya bace, ko kuma a ce ke da ba Bahaushiya ba, kin zo kina sa baki a magana?
I don't care, dariya nake yi saboda ni na san wace ce ni. So babu mutum da zai ce mini ke ɗan 'yar Najeriya ce ko ba 'yar Najeriya ba ce ba. Iyayena daga nan suke. Mutane nawa ne iyayensu suke zuwa su haife su a America, London da sauransu, sannan su dawo gida? Su kuma me ake kiransu? So kuma sai ka kai wani matsayi ake zuwa ma a ce kai ɗan ina ne. And it's not about kai ɗan ina ne. What did you do for your country?
Sosai.
Shi ne ake magana. Ba wai ana zuwa a yi maganan yare ko wani abu. Kwanakin baya na yi magana, na ce ana maganan discrimination, ana maganan racism da waye in between us ma muna samun irin wayannan issues ɗin. A cikin mu zaka ga kawai haka kawai mutum ya tsane ka saboda maybe daga Yola ka zo, maybe saboda daga Nasarawa ka zo, maybe saboda daga Kano ka zo. Ana samun ire-iren wayannan abubuwa, but a ƙarshe idan ka duba, 'yan adam ne. In kana tunani ka fi wani haske ko ya fi ka duhu, in ka yaga, in ka tsaga jikinka, jinin nan dai ja ne wa kowa. So you can't change it.
So
Kuma akwai wannan cin zarafi idan muka zo fannin launin fata da sauyin zamani. Kamar da yanzu da zaki gari yawanci sai a ɗauko hotonki da kika yi shekara 5, sai a zo a haɗa shi da na yanzu, sai a ce da da ke ba kowa bace, to yanzu nan kuma ke Baƙa ce yanzu nan kuma yaya kika yi haka?
Ke baƙa ce, yanzu. Ya kika yi haske?
Sai kiga an zo ana ɗan nuna kamar bleaching kake yi, bayan kuma an san cewa dama zamani ne yakan zo da wannan. Lokacin da ka ƙara girma, dole ka ƙara kula da kanka, ka ƙara Ok, Bane?
Ba haka ba ne ba. Ba ma haka bane ba. Kin san me yake faruwa? Ba za ki haɗa hotunan shekara 10 ko 20 da. Misali, iyayenmu, in kika kalli hoton su, black and white ne, fari da baki ne.
Sosai.
So gradually abubuwa suna canzawa. Inda an ɗauke ka black and white, idan aka kalli hoton ka ɗora, ka ɗauki wani hoton ka wanda yake da color, sai a ce ka yi bleaching. So ni for me kawai, kada mutum ya damu da abin da mutane suke faɗa. Focus on yourself, just know yourself. In ka san kanka, ka gama. Duk wani abin da za a yi, eh, da zafi, but ka yi ƙoƙari ka yaƙi wannan abin a zuciyanka.
To jama'a, a yanzu dai za mu kawo ƙarshen wannan shirin namu. Kun ji tattaunawar mu tare da Malama Hadizata Aliyu Gabon, wanda muka tattauna akan wannan cin zarafi a social media. Wannan cin zarafi dai, kamar yadda muka sani, ba abu ba ne mai kyau, kuma a matsayin mu ma na musulmai bai kamata a ce mu fito ko da wanda ba musulmi ba muna cin zarafin sa, ko kuma muna aibata shi, ko kuma muna nuna cewa bai isa ba, ko kuma muna so mu wulaƙanta shi saboda jama'a mutuncin su ya zube, mutuncin wannan mutumin ya zube da sauransu. So ya kamata mu sani cewa shi wannan bullying, wannan cin zarafi, ba abu ba ne mai kyau, kuma ya kamata mu yi hattara, mu san abin da muke ciki a matsayin mu na mutane na gari, kuma da muke so ko bayan ranmu mu ma a yi mana shaida mai kyau. Saboda idan muka zo muka fara comment, ka zo comment ɗin ƙarƙashin wannan, ka sa ka zagi wannan, ka zagi wannan, shi wannan mutumi din fa ba zai iya ya manta ba. Kuma wannan zafi ɗin nan da ka sa wa mutum da bacin rai da sauransu, kar ka manta fa Allah na ganin ka da sauransu.
Manta.
So mu da fata za mu gyara, kuma za mu san cewa yes, wannan bullying da muke yi ba abu mai kyau ba ne, kuma za mu kawo ƙarshen shi insha Allah.
Kin san me na tuna? Akwai wani wata rana na yi wani rubutu in French. Sai wani ya ce, "Ke kaki damu mutane, nan ba Faransa ba ne."
Ba Faransa ba ne.
Sai I was like, ina na yi ta tunani, na ce to, but social media, it's not a country. Ba wai sai ka zaɓi yaren da za ka rubuta ba.
Ya kila saboda suna ganin ai yawanci mabiyanki Hausawa ne, so ba su tunanin cewa za ki sa rubutu
But yare yare ne, ba wai saboda kai kana dan wani place ne da wani ba zai iya kasancewa a cikin Hausawa ma da yake jin French din.
Sosai.
Saboda mutane da yawa suna ji, ke kina ji misali.
Sosai.
So kuma a nan aka haife ki, a nan kika girma, ba kin koya ne.
Koya ne da sauran yaruka.
Yare ne kamar na kowa. So mu daina aibata juna, sannan mu yi ƙoƙari mu kyautata wa junan mu zato. If in wani yayi ba daidai ba, idan baka da access to him, kaka zo kasan post din shi ka zage shi just because kana neman ya kula ka ko ya gane kai makiyin shi ne. So thank you. But
To mun gode sosai. A ina za mu masu kallon mu za su samu wannan shiri na?
Ku yi subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu wanda za mu rubuta a ƙasa.
Na Hadiza Aliyu Gabon. Ku dinga yi kuna yi mana liking sosai sosai. To mun gode sosai masu kallon mu, sai mun ƙara saduwa a cikin wani shirin namu insha Allah.